Kuma Isra'ila tana ganin cewa idan har Iran ta ci gaba tafiya a haka, ko aka ƙyale Iran a yadda take a yanzu, yana da wahalar gaske manufofin Amurka da Isra'ila su ci gaba da tabbatuwa a yankin Gabas ta Tsakiya. Kuma kamar yadda muka faɗa a shirye-shiryenmu da suka gabata cewa a yau an buɗe wani sabon babi a tsarin siyasa da diflomasiya da tsaro da tattalin arziki a siyasar Gabas ta Tsakiya. Na farko, Iran ta nuna abin da za ta iya yi, kuma Iran ta nuna cewa wato yaƙi ba wai tarin kayan faɗa ko surutu da amfani da midiya ne yaƙi ba. Sakamakon da aka gani a filin daga shine ke nuna menene abin da zai je dawo.
Tunda ita ta san tana da dabarun yaƙin ta kala-kala.
Kwarai da gaske. Kuma idan kika duba za ki ga ita Iran tana kallon Amurka ne abin da ke kira closely. Duk irin motsin da Amurka take a Gabas ta Tsakiya da duk irin shirin da Amurka take, Kallo kuma tana sanar da ita.
tana sanar da ita.
Saboda haka idan kika duba za ki ga yanzu fargabar da ake yi dama shine kar a sake komawa yaƙi. Saboda yaƙi ko yaƙin ba zai amfana da duka ɓangarorin guda biyu ba, da ita Amurka da ita wato ita Iran din. Kuma yaƙin watakila ana hasashen idan har ba a samu wata mafita ba daga nan zuwa gobe. Yadda da shi shugaban Trump a yanzu ɗin nan ma na ga yi barazana da alkawarin kaddamar da mugayen hare-hare Iran a yau da daddare. Wanda kuma ita kanta Iran din ta yi alkawarin cewa za ta rama. Saboda kin ga a jiya Amurka ta kaddamar da hare-hare guda 85 a kudancin Iran. Yau kuma wayewar garin nan ita ma Iran ta kaddamar da hare-hare guda 85 a Bahrain da sauran ƙasashen da Amurka take da kadarori a Gabas ta Tsakiya. Saboda haka abin da masana masu sharhi suke gani, babu ko shakka yaƙin da za a koma yanzu wannan turmi na biyu, in har ba wani ɗauki aka samu ta fuskar diplomasiya ba, to zai zama yana da zafi.
Amma kana gani wannan ramakon da Iran ta yi ba zai iya firgita Amurka ba?
Ai Amurka tuntuntuna a firgice take da Iran. Biyo bayan abin da ya faru tun a ranar farko da aka fara yaƙin. Idan kika duba za ki ga, ki kalli irin makamai da jiragen yaƙi da Amurka ta yi amfani da su a ranar farko ta ƙaddamar da wannan harin akan Iran.
To amma yanzu kana ganin sun shirya tsaf kuma suna da makaran da za su iya kare kansu?
Ai Amurka ce za ta ba da wannan amsar, domin ita ce take filin daga kuma ta ga abin da ya faru. Saboda haka na tabbatar miki a yau duk da irin wannan barazanar da shi shugaba Trump yake da irin yadda ake ƙoƙarin wato kada kugi na yaƙi yanzu. To Amurka ba ta son a koma a ci gaba da yaƙin. Kamar yadda muka faɗa a baya ne shine Amurka tana son ta yi abin da ake kira systematical withdrawal. Wato ta yi wata janyewa ta dabara ta yadda ba za a iya ganin raunin ta karara ba.
Ba za a fahimci ainihin inda ta dosa ba.
Kuma tana ganin cewa ci gaba da wannan barazana ko kuma ci gaba da ɗan kware-kwaren yaƙi a yanzu, duk da masana suna ganin cewa maganganun Trump suna da ban tsoro ƙwarai da gaske, wanda ya a jiya a Turkiya taro da ake yi na ƙungiyar tarayyar tsaro ta NATO, wanda ke magana cewa yarjejeniya da aka korata ba hannu a kanta ƙarƙashin jagorancin Pakistan ta rushe tsakanin Amurka da Iran. Kuma yana ganin cewa yana da wahalar gaske sake shiga wata yarjejeniya ko tattaunawa zaman lafiya tsakaninsa da Iran.
To kuma za mu iya cewa wannan wani sabon salo ne da Iran ta kirkiro na kaima wasu yankunan da ta san cewa Amurka na da kayayyakinta a wurin farmaki?
Ai dama shine wato shirin da ita Iran take da shi. Na farko akwai nisa, nisan gaske tsakanin Amurka da Iran. Ta yadda ba za a iya cewa cikin sauƙi Iran za ta iya kai wa Amurka hari irin wanda ita Amurkan za ta kai mata ba. Kuma idan kika duba za
Amma me ya jawo hakan? Iran din ba ta da makaman da za ta iya kai wa Amurka ne?
Ba za a iya faɗar haka kai tsaye ba, duba ga irin abin da ya faru a yaƙin nan. Kin ga Iran ta yi amfani da makaman da kusan ba a taɓa zaton tana da su ba. Kuma kowa ya ga irin makamin da ta harba daga Isfahan zuwa Cyprus. Wanda kusan kilomita 12,000 ne. Wanda kuma ba a taɓa zaton Iran tana da makaman da ya wuce kilomita 3,000 ko 4,000 ba. Saboda haka duk mutumin da ya ƙirƙiri makamin da zai iya cin kilomita 12,000 ko 13,000. To kin ga in ba zuwa in ba ka gani kai a zahiri ba, ba za ka iya cewa ga irin abin da ke da shi ba. Amma idan kika duba za ki ga yaƙi ka farmake ni in farmake ka tsakanin Iran da Amurka abu ne wanda ke da wahalar gaske. Wannan shine dalilin da ya sake ga Amurka ta zo ta mamaye yankin Gabas ta Tsakiya, ta aje sojoji, ta aje kayan yaƙi, duk wani shiri da take a Gabas ta Tsakiya tana yi ne dan Iran.
Saboda haka Iran ba ta da wani martani da za ta iya yi illa ta nemi kadarorin Amurka a Gabas ta Tsakiya da suke ƙasashen Bahrain, Oman, Kuwait, Qatar, Jordan da sauransu, ta farmake su. Saboda haka wannan wani yanayi ne wanda ba wanda zai iya ce miki ga abin da zai faru, matsawar ba wani mataki aka ɗauka daga yau zuwa gobe ba wanda ake ganin cewa zai kawo ƙarshen rikicin, amma abin da zai bi ba shi.
To ina ga sai mu dakata a nan saboda lokaci ya riga ya cin mana.
Mun cinye lokacin.
Mun cinye lokacin mu.